Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 21 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel tamu ta YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Miƙewa Mujahid ya da sauri ya ce, wucewa za mu yi ai, zan je gun aiki. Ta ce, da wuri haka? Ka dai ki shan ko ruwa ne kuma ban ji daɗi ba. Ya ce, ki haƙuri, ba na jin cin komai ne yanzu. Ta ce, to ai sai ka jira sannan ka su gama tukunna ko? Ya ce, ba na son makara zuwa gun aiki ne Hajiya. Ta ce, to shi kenan, bari a musu take away da shi. Iman ta ce to. Wani kallon Mujahid ya dinga mata. Hajiya ta kwalo mai aiki kira ta sanar da ita ta yi musu take away ɗin kajin. Iman ta miƙe ta ce, ina zan wanke hannu? Safina ta nuna mata hanyar dining ko kicin. Tare suka tafi da Maimun suka wanke hannu suka dawo. Hajiya ta ba su 5,000, Maimun ta amsa da ƙyar. Tuni Mujahid ya fice a gidan, suka bi bayan shi. Hajiya ta kalli Safina ta ce, ba za ki raka su ba? Bin bayan su ta ita ma. Mujahid ya shiga mota. Sai ga ta tare da su Maimun, tana kallon sa ta ce, ban san ko sunanka ba. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, sunana Mujahid. Ta ce, that nice, ni kuma Safina. Kai kawai ya gyaɗa mata. Ta ce, to sai yaushe? Ya ce, wata rana. Yar siririyar dariya ta yi ta ce, to dai ai ka manta ba mu karɓi lambar juna ba. Ya ce, okay. Mika masa wayar hannunta ta yi, ya amsa ya sa mata lambarsa. Da bai fiye amfani da ita ba ya mika mata. Ta ce, thank you. Ya ce, you are welcome. Daga haka ya tada motarsa ya wuce. Haka ta bi motar da kallo har ya fita layin. Da sauri ta koma ciki tana kallon uwarta ta ce, wallahi mom, na ji ina son shi sosai. Uwar ta ce, ba to ai shi ne wanda na miki magana. Aka yi kwanaki kika ce ke ba ruwanki da haɗe-haɗe, rabu da ke. Uwarsa ce dama ta kawo shawarar ni ba tunda na san kina da samari iri-iri. Ta marairaice ta ce, mom, ai ban san haka yake ba, ni wallahi ina son shi har raina. Hajiya ta ce, to ai shi kenan. Bari an jima sai in kira mahaifiyar tasa, dama kwanaki duk ta dame ni da kira. Akan hakan har na daina ma ɗaukan kiranta. Safina ta sauke ajiyar zuciya ta zauna ta ce, kai ya haɗu wallahi, ba ki ga gemunsa ba wallahi. Da lips ɗin shi ɗan ƙarami ga shi dogo, ina tunanin ma yana da six packs. Daga ganinsa yana work out, dama kuma ni ba na son namiji fari sosai. Wallahi mom, gayan ya haɗu sosai kuma na ga sai wani basarwa yake yana shan ƙamshi. To ai irinsu nake so. Tunda Iman ta ga irin kallon da Mujahid ke mata bayan sun ɗau hanya, ta ƙago su isa gida ta fice daga motarsa ta yi ta kanta. Gashi dama so take suna koma gida ta ɗau ATM card ta tafi supermarket siyo masa Sadiq abin da ta yi masa alƙawari jiya. A ƙofar gida Mujahid ya yi fakin, tana jin ya buɗe lock. Ya buɗe lock ɗin motar, ta buɗe ta fita da sauri. Fitowa ya shi ma bai kai ga binta ba ya tuntuɓe bakin gate ɗin. Ta yi tuntuɓe bakin gate ɗin sai ga ta a ƙasa. Ɗaga ta yi ta fashe da wani matsanancin kuka tana cewa, wayyo yaya, ƙafa na ya gurɗe. Maida ta gun motar ya yi fuska ɗaure ya ɗaga kanta ya ce, waye kika fita wajensa shekaran jiya da daddare? Kin cewa komai ta yi sai kukan da take tana kiran daɗi a tsorace. Ya wani haɗe rai cikin tsawa ya ce, ba tambayar ki nake ba. Still ta ki cewa komai, zuciyarta sai buga yake. Murɗa kunnen ta yayi da ƙarfi ya ce, kurma ce ke? Ta ƙara rushewa da kuka ta ce, don Allah ka yi haƙuri. Ya ce, waye shi? Cikin kuka ta ce, ni ma ban san shi ba yaya. Ji yake kamar ya sauke mata mari, ya dinga mata wani kallo, zuciyarsa na ta farfasa. Ƙoƙari yake ya yi controlling ɗin zuciyar shi amma ya kasa. Ya ce, to daga yau Iman, ina nufin daga yau.
Na sake ganin ki da wani a tsaye wallahi sai na kusa sumar da ke a gidan nan. Na miki alƙawari. Ba ciwon jiki ko asma ba idan ma jini ke zuba ta ko'ina a jikinki. Wallahi sai na yi abin da ne miki alƙawari. Ke guda nawa kike za ki ke tsayawa da namiji jikin mota? Shekarunki nawa? Kuka kawai take tana kallon shi da jikinta na rawa don ta daɗe ba ta gan shi cikin yanayin nan ba. Ya mata tsawa ya ce ba za ki bani amsa ba sai na gaura miki mari. Cikin rawar murya ta ce na kusa 18 ba. Rankwashi ya kai mata ta dafa wajen tana kiran Inna a rikice. Ya ce in sake ganin ki da wani a wani waje sai kin raina kanki wallahi. Daga haka ya sake ta ya rufe motarsa ya wuce ciki da sauri. Bata zame ko ina ba sai fat ɗin Inna. Zubewa ta kan kujera tana rusa kuka. Inna ta fito ɗaki da gudu ta ce na shiga uku. Me ya same ku a hanya? Ko hatsari kuka yi? Iman ta miƙe zaune cikin kuka ta ce yaya ne ya rankwashe ni kuma ya ja min kunne. Ni ban masa komai ba Inna. Inna ta zauna kan kujera ta yi tagumi a hankali ta ce na ga abin da ya ishe ni. Wannan yaro dai ya ishe ni a gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akan wane dalili kuma ya cuce ki? Me kika yi mishi? Za ta yi magana sai gashi ya shigo kin cewa komai ta yi sai shishshika take. Hawaye na bin kuncinta. Inna ta yi mutsi-mutsi da ido ta ce Mujahid kana manta cewa akwai hisabi ko? Kana manta akwai lahira ko? Ni ina jiye maka kada wata rana ka rasa gawar da ba taka ba. Ka ƙarasa gawar da ba taka ba a gidan nan. Idan abi sami yarinyar nan gaskiya zan rufe ido mance da ni na haifi Amadu. In maka tijara a kotu ta raba mu Mujahid. Ya ce to yanzu ma ki tashi ki tafi kotun mana. Duk ke kike karanta mata tsayawa da samari tun bata kai ko ina ba a titi. Idan aure take so ai sai ta sanar da abanta a yi mata da ta dinga tsayuwa da mazaje tare da sanin shi ba. Ita har nawa take, ni na san wallahi abbanta bai sani ba. Hala umminta ma ba ta da labarin abin da na mata kwanaki ba. Inna ta saki baki tana kallon Iman da ke shashsheka a hankali can ta ce, amma gaskiya ke munafuka ce Iman, san baki da hali. Wanda munafunci ya za a yi ki sabon saurayi amma ki yi ta nuku-nuku kina ɓoye min. Me zai bani don Allah da Allah bai bani ba. Shi kuma gantalallen bai san kakarki na da rai ba ne da bai taɓa cewa ya zo ya gaishe ni ba. Ko uwarki ce ta ce ki ɓoye min ban sani ba. Mujahid ya dinga kallonta da mamaki rai a ɓace Inna ta ce, to ni dai ba ruwana dama ana ɓoye min abin arziki irin wannan. Ashe me na miki da za ki ɓoye min sabon saurayinki Iman? Juyawa Mujahid ya yi ya fice daga falon. Iman ta kwaɓe baki ta ce ta share idonta ta ce, shi fa bai san kowaye ba zai dinga cewa wai saurayina. Ni dai wallahi Inna ku ce masa ba ruwansa da ni a gidan nan. Inna ta ce ato dama me ya haɗinki da shi kawai ni dai na san ubansa wan ubanki ne kuma duk ni na haife su. To bayan wannan abin ba abin da yake haɗa ki da Mujahid ba dangin iya balle na baba. Ke dai kawai ki rabu da shi ya ji da wawancinsa ki yi ta kanki. Banda fitina ma ina ruwansa da lamarin rayuwarki. Idan ma saurayin kika yi baki isa ba ne, ko idan kin rasa mijin aure astagfirullah shi zai aure ki ne. Kar ki sake sauraron sa duk saurayin da ya kira ki shirya ki fesa turare ki tafi. Wa zai zauna biye ta Amadu da Bukar? Ga ɗansu ma ya ɗauko hanya. Bokon jaraba kawai ni wallahi kina gama sakandare aure da ke zan ce a yi. Mijin ya ji da larurorinki ɗana ya huta haka shi ma. Iman ta mata wani kallo ta miƙe tana goge guntun hawayenta ta fice a falon. Da yammacin ranar Dadi ya gama shirin komawa Abuja ya tafi ya ma Inna sallama ta gama goge-gogen da take. Ta dawo ta zauna ta ce tafiyar nan yau ɗin kenan. Ya ce eh jirgi zan bi. Zan bi kada jirgin ya tashi. Inna ta ce to Allah ya tsare amma za ka tafi kuma ya zancen da kuka min kai da Amadu jiya. Dadi ya ce me fa? Inna ta ce tafiyar yaran nan su je gaida Hansatu mana.
Dadi ya ce eh, barista ya ce zuwa satin da za a shiga sai su tafi. Inna ta ce eh, gwara su je, duk da dai uwarta azzaluma ce, amma ina mata fatan Allah ya ji ƙanta. Na kuma yafe mata, amma gaskiya shari'ar mu sai a lahira don ta cutar da ni. Dadi ya ce haba inna, bayan kuma kin ce kin yafe. A fusace inna ta ce to ai Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Dan na yafe ai a duniya nake nufi ba a can ba, kai baka san komai ba. Wallahi kaga irin abin da uwarta ta min ne. Kishi dama hauka ne. Ni dai kawai albarkacin marigayin ubanku da ya sa nake barin abu a zuci. ‘Ya'yan da ta mutu ta bari ma, kuma duk yaran ba zuwa gaida ni suke ba. Dadi ya ce ke fa kika ce kin yafe zuwa, kowa ya zauna inda yake. Inna ta ce to idan ban ce haka ba ya kake so in ce? Kai so kake su zo su sa ka a gaba kai da ɗan uwanka su sa muku ido ko? Yanzu da ake nesa nesa ba ya fi ba, babu wanda ya san halin da wani ya dinga wata magana kai da Amadu, dan ba ku aka cuta ba. Yanzu kishiyoyin da ba ni da haƙƙinsu ba gashi duk sun mace sun bar 'ya'ya ba, duk a gantale, to me za su zo su mun bayan ganawa 'ya'yan? Ko wallahi kun ishe ni. Zaman duniya. Ita ma Hadiza ta ce ta kusa dawowa ƙasar nan gaba ɗaya, to me zai dame ni? A haɗa musu goma ta arziki a je dai a gaishe su. Har shi wancan ƙaton balan da ke Abuja su ƙarasa su gaida shi. Ba komai, Allah ya ba mu lada, su kuma aniyarsu ta bi su. Dadi ya ce bari in je inna. Mujahid zai kawo miki saƙo an jima. Ta ce to Allah ya tsare. Ya yi maka albarka ya kare ka da duk inda za ka shiga. Ya ce to amin, na gode. Daga haka ya fita falon fat ɗinsa ya tafi, suka yi sallama da Ammi. Ya ce gobe dai Iman ta tafi Islamiyya, zuwa ranar Laraba na san za su yi tafiya. Kafin nan dakta ɗinta zai kawo mata magungunanta saboda ya dawo. Ami ta ce to Allah ya kiyaye hanya ya tsare ka. Ko in taso ta ya ce a barta. Daga haka ya nufi ƙofa ya fita. Yusuf ne ya kai shi airport. Mujahid ya daga kai yana kallon abbansa bayan ya gama maganar da yake, a hankali ya ce, Abba, kaga ba daɗe da transfer ɗina daga nan ba, har zan fara ɗaukar leave gun aiki? Abba ya ce, ka je dai ka kai uzurinka, na lura gaba ɗaya ba ka son tafiyar Muhammad. Ya sunkuya da kai ya ce a'a ba haka ba ne, Abba, kawai na ga. Abba ya dakatar da shi ya ce to zan ma boss ɗin naka magana. Da sauri ya ɗago yana kallon Abba amma dai bai ce komai ba. Abba ya ce bayan haka idan kuka tafi ranar Laraba zuwa Friday ai kun dawo. Nan nan Suleja dai. Mujahid bai ce komai ba, still jin Abba ma ya yi shiru ya ce to Abba, ka san yanayin jikin Iman, har da ita za mu je. Abba ya ce to ba ga ka ba. Sai ka tafi da first aid box ɗinka. Mujahid ya ce to shi kenan. Abba ya ce ina son dama mu yi wata magana Mujahid. Mujahid ya ce ina ji Abba. Ya ce lokaci ya yi da za ka fara tunanin family. Na ga baka san shiru ba kai. Idan na ƙyale ka a haka za a yi ta tafiya. Duk abokanka sun yi aure, wasu har da 'ya'ya. Amma kai ga ka nan. To kai me kake jira ne? Ya shafa kai a hankali ya ce Abba, wacce nake nema tana karatu ne amma ta kusa ƙarewa. Nan da 'yan watanni insha Allah. Abba ya ce ‘yar ina ce? Ya ɗan yi murmushi ya ce nan Kaduna a hayi iyayenta suke, amma tana gun yayarta a unguwar Sanusi. Abba ya ce to masha Allah, hakan ya yi kyau sosai. Ina tunanin ya kamata a fara magana tun yanzu. Muryar Umma suka ji ta ce babu magana da za a fara Alhaji. Duk suka ɗaga kai suna kallon ta ta ƙaraso cikin falon. Ɓacin rai ƙarara fuskarta ta ce, yanzu ni za ka munafurta Mujahid, haka muka yi da kai? To ka sani wallahi idan ina numfashi a doron ƙasa ba za ka auri yarinyar nan ba, idan kuma kana son ganin ba daidai ba a lamarinka, ka ci gaba da alaƙa da matsiyaciyar yarinyar nan. Ina zama na ka ɗauko min talauci a matsayin suruka To wallahi ka yi kaɗan. Gwara ka yi zama ba aure ya fi. Ga yarinya mai hankali mai nutsuwa Safina 'yar wajen Hajiyan Marafa. Can na nema maka yarinya kuma ta yi mugun na'am da kai. Za ka tozarta ni kamar da ni ƙaramar mace a idanunsu. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.